Sun mari Nurul Aini, sun zane Batula nana, sun sa wuta a gidanta, Zara 'yar manzan Allah. Sun mari Nurul Aini, sun zane Batula nana, sun sa wuta a gidanta, Zara 'yar manzan Allah. Sun mari Nurul Aini, sun zane Batula nana, sun sa wuta a gidanta, Zara 'yar manzan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallah wa musiba, in ji Zara nana. An zo gurin yau ranar a faɗin imamina, ranar da ɗa ya ambata ta zo, ibadullah. Tun ran wafatin Annabi Faɗi mata wata ƙare, bayansa dukka gadansa an hana na jure. Takurawa, gallazawa, dukkan sun tare, su dai kawai tunaninsu su ga babu mu Allah. Na yo biɗar gado na, aka ce ba za a ban ba, wai ɗa hashi ya ce ba a gadansa, ban jiya ba. Nai ta kawo hujjoji a cikin Ƙur'ani babba, kuma sun sani kuma sun ji, ka duba aya Allah. Kuma sun ji zance naka, Ali Yaƙub sun gada, Sulaimani annabin Allah abbansa ya gada. Ƙarya suke wa babana, kuma ni ba zan yarda. Dukkan abin da za ku yi ku yi, in ji ‘'yan Rasulallah. Sun mari Nurul Aini, sun zane Batula nana, sun sa wuta a gidanta, Zara 'yar manzan Allah. Suka je suka yi shawara akan a kamo Ali, a kawo shi fada bai a ko da ƙarfin ƙoli. Na ɗayan ya ce, "In fa ka san Imam Ali." Na biyun ya ce, "Ayo ayari aje duka jimulla." Ya tura yaransa su je su gidansu kamo shi Haidara. Zuwa na farko suka dawo, a gidan akwai Zara. Ya je da kansa ya zane ta har sai da ta yi ƙara. Wanda ya doki 'yar manzo zai wa Rasulallah. Ya karya ƙofar ya shige gidan har cikin ɗakinta. Ba ta yi zato ba, ta yi sauri ta raɓe a ƙofarta. Ya danna ƙofar ya sa ƙarfi ƙusa ta hudata. Sanadin zubar cikin motsin jikar Rasulullah. Ya ji ta tayo ƙara, sai ya ƙara matse ta, har sai da duk ƙusar ta kule a ƙirjin Batula binta. Daman itan yake nema, ya ƙara danna ta. Ba tausayi ba imani a gurin aduwullah. Sun mari Nurul Aini, sun zane Batula nana, sun sa wuta a gidanta, Zara 'yar manzan Allah. Ya fidda kawo min ɗauki, ya karya ƙirjin binta, ta faɗi kasuwar Zara tana kiran abanta. Bayan hakan kuma tsinannin suka dinga dukanta, mari ta nan da ta can, mari ba adadi ga Batula.
Suka yo akan Ali Maula, suka ɗaura Haidar ma, suka dinga jansa kasuwar yowa siduwa imama. A hakan Batula Azzara ta tashi faɗin ma, ta dinga bin su jini na zubawa 'yan Rasulillah. A gaban Hassan da Husaini da Zainab haka ta faru. Ya za ka ji ko manka ce aka mata wannan taro, aka dinga yi mata bulala gaban kame zai faru? Bayan da za su yi ɗaruruwan jama'a gidan Maula. Mazalumiyar Ahalil Baiti idan mun faɗa suwaye, al'umma kawai babu bincike zagin sahabu muke yi. In dai akan zalunci ne ko da faɗan waye, sai mun kira mun tsine mara da mun jigun Allah. Sun mari nurul aini, sun zane Batula nana, sun sa wuta a gidanta Zara 'yar manzan Allah. Wasu malaman sun sani sarai sun ɓoye wannan ne, bayan da za ku yi kuso kuki dan nufin Allah ne. Ambatansu za a yi a ko'ina kuma fa fara gani ne, da ba ku san haka kun danne sai dai akwai Allah. Mu dai ki shaida Azzahara ƙauna muke a gare ki, ba ma haɗin soyayyarki da waɗanda sun cuce ki. Duk wanda gaske yake sanki to kar ya so maki sanki. Al'abidin kolan Saida Zainab diyarki Batula. Sun mari nurul aini, sun zane Batula nana, sun sa wuta a gidanta Zara 'yar manzan Allah. Sun mari nurul aini, sun zane Batula nana, sun sa wuta a gidanta Zara 'yar manzan.